Rasa gane duniya komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na son kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah, jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar ga kowa yana cikinta, amma burinsa zalunci dan wasa. Barayin gida, barayin gida, barayin gida.
Kai. Oh. Allah, Allah wadaran wa'annan barayi na garin nan. Allah Ubangiji ya tona musu asiri, Allah ya wulaƙanta barayin nan.
Haba Hafsi, wannan irin jafa'i da zagi da ke barayi, me ya zafi ne haka?
To in ban da abin kiladiyo, in ban zagi barayi ba, wa zan zaga? ‘Ya'ya duk sun bi sun addabi mutane a gari, sata sai ka ce ‘ya'yan beraye?
To ai
Wallahi in Allah ya yarda, ɗaya bayan ɗaya sai mun yi maganin su.
To amma Hafsi, ai bai kamata ki dinga jifansu da wannan munanan kalmomi ba. Kamata ya a taya su da addu'a.
Barayin zan zauna kuma ina yi wa addu'a? Barayin zan ce ina yi wa addu'a? Yo ba ni na tura su su yi sata ba. Kuma ke kin san cewa ni dai ban haifi ɗa namiji ba. Bare in yi tunanin nan gaba zai zama ɓarawo ko?
Yo ai ko baki haifa ba, ai na ga ɗa na kowa ne.
Ke da Allah saurara Ladiyo. Ba na son irin wannan abu. Ha? Wai ke girma ta kika da zaki zauna kina yi min wa'azi? Ha? Kin fa san ba na son irin haka a cikin gidan nan, ba na so.
Allah ya baki haƙuri. Ai gani ne su ma 'ya'ya na kowa ne, kuma su ma 'ya'ya ne.
To saurara, daji kika na ce iska akai suka faɗo? Ca ne daga sama suka faɗo? Kin ga Ladiyo, ni fa in dai jifa ya wuce kaina, to wallahi ya sauka akan uban kowa ma. Yawwa, kuma in Allah ya da na faɗa, sai Allah ya tona asirin barayin nan, sai an gansu ɗaya bayan ɗaya an kama su.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Lala, bari in ɗan yi fitsari abokina.
Okay, ba wani abu.
Barayin gida, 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 barayin gida.
Barayin gida.
Barayin gida, barayin gida, barayin gida, barayin gida. Na rasa gane.
Shuyarka. Bani. Fita.
Barayin gida, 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 barayin gida.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Na ai kai ba magiya.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Ka taɓa ganin hanji na yawo?
Na rasa gane duniya komai. Barayin gida, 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 barayin.
Nan ka shiga ko? Na ganka. Tun da nan ne gidanku. Shikenan, tun da ka bani wahala ne ta binka a guje. Sai na raba ka da rayuwarka madadin wayarka da ni kake zancen.
Barayin gida. Na rasa gane duniya komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na san kuɗi shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah, jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki, matuƙar farin ciki yadda ka fita operation ɗin nan ka zo mana da wannan dawan da inama.
Gaskiya ne.
Da haka kowa yake ƙoƙari in ya fita dawa ya yo nama irinsa. Na san kai mai sa'a ne, ga mukullin. Kaga dai wannan ko ba komai zai yi miliyan 1.
Gaskiya ne wannan.
Amma mu a wajenmu, ko ba ka ji?
Ina jin ka mai gida.
Ayan 700 ma ta zo ya yi daidai.
Gaskiya ne.
Hakan ma ya yi mana daidai, 700 ɗin ma ba yawa. A gane yayi. Yana da kyau. Tabbas na jinjina maka wajen yin wannan katafaren operation ɗin da kai.
Sai mai gida.
Wannan ce ta sa yau dole ka san ka yafi na kowa a cikin wannan haka.
Allah dai ya biya mai gida.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Eh.
Oga Da'u, ba fa haka ka'idar aikin nan take ba. A ka'ida shine da wanda ya operation ya samu da yawa da wanda ya samu kaɗan duka san iri ɗaya ne.
Gaskiya ne, faɗa masa Liti. Na ga sai wani zuzzuga shi yake, kuma ba haka aka yi ka'ida ba saboda Allah. Ya za a yanzu yana ƙoƙarin bambanta mu, kuma bai san ma mu ma mai wanda guzuri muka ɗauko muka kawo masa ba.
Da ke da shi haɗe mun kai za ku yi? Shin kun fi ni sanin abin da nake yi ne? Duk dai da yake ina jin daɗi a raina in na gan ku kuna fafatawa kan irin nasarar da kowa ya samu. Amma ke kuma ban san abin da yasa kike so ki rinka challenging ɗina ba. ‘Yan uku.
Sai mai gida.
To ina cikon na ukun nan?
‘Yan uku kuma? ‘Yan biyar dai. Wai Oga Da'u, me yasa kake son cire ni da Laraba a lissafin yaranka ne? Ko dai ba ma kawo maka abin da kake so ne?
Wai me yasa ne ke a komai kike so ki rinka kalubalanta ta ne? Shin ke kina jin kin fi ni sanin abin da nake yi ne? Ko kuma ma ke ce sama da ni ne? Eh?
Ba haka ba ne, na ga ka tuntuɓan harshe ne shine na gyara maka. Ayi min afuwa.
Shikenan, ki ankare nan gaba. Yanzu ku dukanku, mu je in ga kowa irin gwanintar da in ga abin da ya faru.
Sai oga.
A wuce mu je a nuna. A kaɗa a tafi mana.
Na rasa gane duniya, komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na san kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah.
Kawai iya wannan aka yi?
Ka fi san fa harkar nan ba akwai sai da rai a cikin ta.
Kai, ni za ka gaya wa sai da rai a harkar nan? A banza na zo na zama abin da na zama, na zama shugaba a cikin harkar nan. Ina ita wannan 'yar zakanyar? Gaskiya ne 'yar zakanya. Lallai kya ce bai kamata a ce kasan ku bai kamata ya yi daidai da na su Sarƙa ba. Kai, yanzu duk ke kaɗai kika farauto waɗannan?
Da'u, kai ne har yanzu baka san ni ba. Ni ya idan na sa a raina cewa zan aikata laifi, to sai na aikata shi duk wahalansa da abubuwan da zan fuskanta. Bana juriya.
Aha, haka nake so.
Gaskiya ne Liti. Ni ma na shaida da hakan. Shi yasa kwata-kwata bana haufi akan ki.
Sarƙa kenan. Yau tun safe na fita operation ko karyawa ban ba. Kuma duk inda na yada zango sai na tafka mummunar sata. Wannan ita ce ƙaramar satan da na yi a yau. Ta atamfan nan. Da na san bata wuce naira 40,000 ba. Sai kuma wannan kwamfutan da na sata a wurin mai downloading, na je na tarar yana sallah. Sai kuma sarƙan gwal ɗin nan da na sato a gidan su ƙawata na mahaifiyarta.
Ni na san za a yi haka. Na yarda da ke. Good job. Kin yi aiki mai kyau. Kuma yanzu nake ganin alamun tafiyar nan ma za a da ke wallahi.
Haba oga, sai faman yabanta kake yi, kuma a gaban mu ai sai ta raina muka ta ga kamar ita kaɗai ce ma'aikaciya a cikin mu. To amma shikenan, ka tambaye ta ina wayarta take.
Wayarwa?
Yarinya ta je ta yiwo irin wannan aikin ta zo da wannan dukiyar, ba za a yaba mata ba?
To amma ba akwai matsala. Ya kamata ki wa Oga Da'u bayani akan wannan matsalar. A gaggauta nemo hanya kafin bam ya tashi da mu, kin gane ai.
To ta yaya aka yi har hakan ta faru? Kika saman mana da wannan matsalar?
Sanin hakan ne yasa ban gaya maka ba tun da muke waje. Amma na sanar da sarka a hanyar mu na zuwa wurin ka. Wayata ce ta faɗi a supermarket ɗin da na sato a tamfar nan. Ashe CCTV camera yana haska na ban sani ba. Sai da na fito na ga security suna min ihun ɓarauniya.
Ke, na tabbata fa idan aka yi tracking sai an samu adireshin inda muke. Tunda ni na san ke kika je kika yi rijistar layin ki da kanki.
Ba ni ne rijistar layin ba, layi mai rijista na siya kamar yadda ka umarce mu. Amma duk da haka da akwai matsala. Saboda layin sim card ɗin innata yana cikin wayar, kuma ita ta yi rijistar layin da kanta.
Amma Liti, na yi takaici, na yi da na sani da na san ki ma a rayuwa. Ballanta na har mu haɗa harka irin wannan da ke. Kawai ki je ki jawo mutane yawa a kasuwa, wai kin ma yadda layin waya. Wai waye yake buga ƙofar ne?
Gida ai ba mu san ko waye ba.
Kai, wannan buga ƙofar fa yayi yawa. Amma wallahi ko ma'aikata ne ba za mu ba da kai lokaci ɗaya ba, wallahi sai dai a yi karan batta a nan.
Wallahi ba kyau ba daɗi
Mu je wajen.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.